Lokacin da yaro yake rarrafe, shaidan yana zuwa, aljanu suna zuwa, musamman in an bar yaro yana taɓa dustbin, kwandon shara a cikin gida. Saboda dustbin da mawanki da banɗaki duk guri ne wanda aljanu suke zauna a gidan mutum. Sai dai idan yana azkar shine suke barin gurin. Duk yaron da zai zo ya kama dustbin ya jawo, to insha Allahu in dai bai yi dace ba, sai an samu rashin lafiyar da likita ba zai iya gane kanta ba. Dan manzo Allah ya faɗa, akwai ƙasusuwa misali da ake ci, sai a je a zuba a dustbin, sauran nama da aka ci ko takardar tsire, an gane, an siyo wa matar tsire, an ci balangu, an zo an jefa a cikin dustbin. To aljani yana bin wannan takardar, kuma aljani yana bin wannan kashin. Akwai abin da suke ɗigawa a jiki, idan yaro ya kuskure ya ci, to zai kamu da rashin lafiya da ko likita ba zai iya ganewa ba. Kuma galibi masu 'ya'ya haka suke samu. Idan kai wa magana iyayensu, sai su ce wai rarrafe suke, saboda jahilci. Banda wannan, akwai lokaci da shedan yake fitowa, suke fitowa su bazu akan titi, yanda kasan in an yi ruwa an ɗauke ƙwarin zuzu, ai kowa ya san zuzu ko? Yadda zuzu suke fitowa suna karo da juna, to haka aljanu suke fitowa idan rana za ta faɗi a kowace anguwa. Kuma manzan Allah ne ya faɗa, a kowace anguwa haka aljanu suke fitowa. Manzan Allah ya ce ma iyaye mata, ya ce kowa ta kama ɗanta a wannan lokacin, ta riƙe shi, kada ta bari ya fito ƙofar gida, saboda shaidanu za su iya cutar da shi. Amma yanzu daidai magariba ake koro yara. Wani ya ce maka ya mata kwalliyar la'asar ko ta mata kwalliyar, sai ta turo ta waje. Yaron da sai an ɗauke shi an mai da shi gida, sai a turo shi. Shaidanu suna zuwa, aljanu shikenan sai su kama, daga nan za su cutar da yaron. Waɗannan duka hanyoyi ne wanda yara suke cutuwa. Shi yasa manzon Allah ya ce ɗayanku